Masu kallon shirin Ina Kwana, kamar yadda muka saba muna farawa ne da bitan muhimman kanin labaran da muka waye gari da su. To yau ma bata canza zani ba. Ba mu faro daga hukunci na kotu, inda aka bayyana cewa gwamnati za ta sayar da gidaje 753 da EFCC ta kwato daga hannun tsohon gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele. Gidaje guda 753.
A unguwar Loko 10 a birnin tarayya Abuja.
Da ke Loko 10.
Estate ne ai a turanci.
Estate ne guda, rukunin gidaje.
Rukunin gidaje.
To yanzu baba, gida ƙwaya ɗaya ma da ya mutum yake mallakarsa.
Gaskiya ne.
To amma mu faro da ganin wannan abu da gwamnati ta yi. Kusan a tarihi an taɓa irin wannan samun irin wannan gidaje adadin su kai haka wanda gwamnati ta ƙwace kuma za ta sayar?
Gaskiya dai a dunkule samun hukuncin ma a kotu shi kansa abun ayaba ne.
Gaskiya ne.
Saboda mun sha faɗa cewa EFCC da ICPC da dukkan jami'an tsaro suna iyaka ƙoƙarinsu wajen tabbatar da daƙile cin hanci da rashawa a wannan ƙasa. Amma babban abin da suke fuskanta na ƙalubale shine sai shari'a ta shekarar nawa a kotu ba yanke hukunci ba, ko kuma a ta kawo sarƙaƙiya, lauyoyi su ta samun kuɗi.
Ba a yanke hukunci ba.
Wannan shari'a a ce an dakatar, ana cikin wata shari'ar a cikinta a sake shigar da wata ƙara, a cikinta ana cikin yi a sake shigar da wata ƙara.
A shigar da wata. Ko kuma a yi gama shari'ar ma ba a san inda kuɗaɗen suka je ba.
Eh, suka shiga, tunda in an ga kuɗin, kamar yanzu dala miliyan 40 da aka gani sababbi fil
Eh, tunda in an ga kuɗin. Da
Subhan.
a 1004 lokacin Muhammadu Buhari, a yanzu ba a san me aka yi da su ba.
Muhammadu Buhari. Gaskiya ne.
Alal misali. Amma yanzu ga wannan gidaje ga baki ɗaya a lokaci guda har an miƙa su ga ma'aikatar gidaje ta tarayya ƙarƙashin architect Ahmed Dangiwa, wanda ka ga magana ta ƙare kenan.
Gidaje. Gaskiya ne. Ta ƙare.
An wuce EFCC, an wuce kotuna, sai sayarwa.
Sai sayarwa. In an sayar kuma Allah ya sa kuɗaɗen su shiga aljihun gwamnatin.
Amma har yanzu fa amin amin, Allah sa su ko ma'aikatar gidajen su yi abin da ya dace.
Shine fatanmu.
In an sai da gidajen ya zama na kuɗin an yi kyakkyawan amfani da su, an sa kuɗin a baitul mali.
Da kuɗaɗen.
Gaskiya ne.
Amma fa shari'u na nan, akwai gwamnonin zubin farko na tun 1999 zuwa 2007 da ake zargin su da wawura kuɗi biliyan 36, wani biliyan 30 da kaza, wani biliyan 100, har yanzu ba a gama shari'unsu ba.
Haka.
To ya kamata lallai yadda aka ba wa EFCC haɗin kai a harkar Emefiele, to a koma sauran shari'u da suke ajiye suke dankare a fito da su, alƙalai su abin da ya dace.
Yadda aka bi wannan. Haka.
A lokacin Muhammadu Buhari har samame an kai wa alƙalai, saboda ana ganin suna cikin wanda suka kawo cikas ga yaƙi da cin hanci da rashawa. Amma har Muhammadu Buhari ban mulki bata sake zani ba.
Gaskiya ne.
Alƙalan nan ba a ga wani wanda ya wani hukunci kamar yadda yanzu waɗannan kotuna na wannan zamani suka yi, suka ba EFCC gaskiya akan wannan gurfanar da Emefiele ta ba. Kuma ka
Gaskiya ne.
Wato
san wannan karan farko ne fa. Dukiyar Emefiele da ake zargi tiriliyoyi ce.
Da akwai wasu.
Ka wannan gidaje 753, ka kiyasta kowane gida za a sai da shi biliyan 1.
La ilaha illallah.
Shi kan za a samu biliyan 753 kenan.
Miliyan dubu ɗari sau 700,
Miliyan dubu sau dubu sau 753 a ɓangare guda na dukiyar ɗan tahaliki guda ɗaya, saboda ya zama gwamnan bankin Najeriya.
wanda kuma aka gano cewa ta hanyar haramun ya tara su.
To ai ko yara ƙanana 'yan shekara 10 aka baje musu a aji aka ce ga albashin wannan mutumin a shekara, ga hidimominsa na rayuwa, yau wata ina ya samu wannan kuɗi ya mallaki wannan gidaje, kuma ɓangare guda ne.
To ai sun a aji. Sun san ba zai iya gina wa'annan gidajen ba.
Shekaran jiya kenan ina ganin ko shekaran jiya waccan muka karɓi baƙuncin hakimin Kiyawa mai girma ɗan masanin Dutse,
Dutse.
Dutse.
Malam Adamu Aliyu Kiyawa.
Aliyu Kyawa.
Ya ce a lokacin baya Famsec bai isa ya gina gida da kuɗinsa ba, sai dai ya ci bashi.
Gaskiya ne.
To yau an samu mutum guda baba da gida 750 da wani abu. Wai iyazu billahi.
To ai barin gaskata maganar ɗan masanin Dutse. Ai Malam Ibrahim Shekarau, Allah ya ƙara masa lafiya, har ya bar, har ya zo takarar gwamna ba shi da gidan kansa.
Gaskiya ne.
Akwai ƙaulin da ake faɗa cewa ma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya je ziyara harabar Rumfa College akan ko gidan Malam Shekarau ɗin ya je ko maƙotansa, sai ya tarar da shi yana zaune a gidan Rumfa College.
To maƙota.
Aka ce aka wannan mutumin har yanzu yake zaune a Rumfa College saboda ba shi da gidan kansa, har ya gama aikinsa, har ya babban sakatare A gwamnatin jihar Kano. Da haka misali ne. Sannan nan akwai Ɗahiru Bichi da na hira da shi a wani shiri kafin in dawo gidan rediyon Mahasa. Wani shiri da na gabatar a wani gidan rediyo. Ya gaya mun yadda ya gina gidansa sai da wajen shekara 15, wannan ya bashi gudunmuwar bulo, wance ya bashi gudunmuwar yashi, wannan ya bashi gudunmuwar siminti, sannan ya gina gidansa da yake zaune a ciki yanzu, kuma famanan sakatare ne. Wai in gasgata maganar da ka faɗa ta ɗan masanin Dutse kenan.
Gaskiya ne.
Wato ka san baban ka lura na yi kasake ina kallon ka. Abin da ya sa shi ne waɗannan fa ba wai malaman addini ba ne.
Eh.
Mutane ne waɗanda ake ganin 'yan boko wanda sun sha boko ta kai musu karo.
Sosai.
Amma suke da aƙidar ba za su taɓa kayan gwamnati ba.
To ai dai ba taɓa kayan gwamnatin kai ba, ai shine ba za ka iya gina gida ba.
Kuma sun samu damar. Warai kuwa. Kuma sun samu damar.
Ba za ka iya ba in dai da albashinka ne, ba za ka iya gina gida ba.
La ilaha illallah.
Sosai.
Dole sai dai mutum ya ci bashi ya biya.
Ga misalai nan, misalai da yawa ma.
Yawwa. Sai dai an kai ka ma'aikatar ƙasa nan ɗin ma kuma ai za ka so kanka ne fiye da sauran jama'a.
Bashin ne. Ka ba wa kanka bashi.
Saboda watakila fulotai za ka kamfata, gwamna ya sa maka hannu, to shine za ka gina gidaje har da na haya ma, har da shaguna.
La ilaha illallah.
Eh, amma in dai albashinka ne ɗan Najeriya, in dai albashin ɗan Najeriya ne daga ƙasa lebura har zuwa famanan sakatare, ba wanda ya isa a shekara 35 ya gina gidan kansa.
In dai albashi. Ba wanda ya isa ya gina gida.
Tunda tsarin federal mortgage da muke da shi bai kankama a Najeriya ba, ba a ɗora shi a gwadaban da za a ci gajiyarsa ba. Inda an ɗora shi, ai duk ƙasashen duniya mutane ba sa ma mallakar gida sai ta hanyar mortgage.
Dama ta mortgage.
Wato wannan tsarin a gida bankuna na mallakar gidaje ta hanyar ba da rancen gidaje. A ɗika ɗauka albashinka. Dama aka baka bashin mortgage shekaru 25 ne za a riƙa ɗauka albashinka. To tunda tsarin
Wato ana sa ran cewa ba za ka iya gina gida ba sai ka shekara 25 kana yi.
sai yawwa, to wannan tsari bai kankama ba. Da ya kankama yawwa.
Wanda ya kammala aiki kuwa bayan bai gama biya ba, to a cikin kuɗin gratuitinsa za a yanke ragowar abin da ya raguwa a yanke.
Gratuitinsa da pensionsa a nan za a riƙa yankewa. Yawwa.
Wannan faja muna maganar waɗanda ma suka samu aikin kenan.
To,
Ba waɗanda kuma suka taso ma
To
ba waɗanda suka taso ba su aiki.
suke aiki a mai yiwuwa kamfanoni masu zaman kansu ba.
yawwa, shi yasa gwamnatoci daban-daban suka riƙa bullo da tsari na yin gidaje masu sauƙi da ma'aikata za su iya mallaka. Yanzu kamar mu yawancin 'yan generation ɗinmu, ma'ana 'yan shekarunmu, ai sun mallaki gidajen Kundila ne ta Zoo Road da ta Maiduguri Road ta Zaria Road saboda a daraja aiki.
Daga baya-baya aka zo kuma aka yi jan bulo.
Yawwa, daga baya kuma aka yi monetization, aka ce an bar musu, da haya suke.
Da haya ne.
Ko mu ɗin nan duk an mana ta yi. To amma muna ganin gidajenmu da muke zaune a cikin gari na gargajiya sun ishe mu, da haka mu ba mu karɓa ba.
Na gargajiya.
Amma yawa yawan irinmu da duk wanda ka gani yanzu, yawanci 'yan shekarunmu wanda suka bar aiki suna zaune a Kundilar Zaria Road ko ta Zoo Road ko ta Maiduguri Road, yawanci 'yan Kano da Jigawa, to ta hanyar aiki suka samu waɗannan gidaje.
To ya kamata irin gwamnatocin da ke kan kujeru yanzu da duk kowace jiha ma, tunda yanzu na tabbata ba iya jihar Kano ake kallon mu ba, gwamnoni su yi koyi da abin da wani zamani ne aka yi waɗannan kundulolin.
Duk duniya. An fara yin ta farko lokacin marigayi Audu Bako.
Na'am.
Ita ce aka yi Kundila ta Maiduguri Road. Daga baya kuma aka faɗaɗa.
Na jikin housing.
Eh, inda ma'aikatar gidaje take.
Na jikin housing ke housing corporation kenan.
Daga baya aka zo aka yi ta Zoo Road. Sannan lokacin gwamnatocin soja, ina to ko lokacin da ku ne ko Idris Garba, aka yi baƙin bulo da su jan bulo da su Umaru Ndatsu Umaru, gwamnonin soja su suka yi mana waɗannan. Duk da yawanci gwamnatocin soja ne. A lokacin farar hula na san kaga an yi biranen Kwankwasiya da Amana da Bandarawo. Amma waɗannan birane na Kwankwasiya da Amana gaskiya sun fi ƙarfin mai ƙaramin ƙarfi.
Ai ba su zo hannun ma'aikata ba ma.
Yauwa, yawanci in ka ga ma'aikaci yana da shi, to alfarmar gwamna wannan lokaci ne. Dan na san akwai waɗanda abokan aikinmu da aka riƙa ba su gida yana miliyan 16, sai a baka shi a miliyan 1.
Subhanallah.
An yi musu, an yi wannan alfarmar.
An yi alfarma.
Amma nan soyayya ce da ƙauna da tsakaninsu da Kwankwaso. Amma kuma ya yi irin su Ɗan Ladi na Sidi, shi ya yi su, waɗanda su ma ma'aikata sun amfana.
To da Allah muna kira ga Gwamna Abba Kabir Yusuf da ya dubi irin wannan ƙoƙari da sauran gwamnoni suka yi, ba ma iya gwamnan jihar Kano ba, Jigawa, Sokoto, arewacin Najeriya jihohi 19 ne, ya kamata a ce kowane gwamna ya yi irin wannan saboda a gani a tuna da shi. Kowa ya tambayi kan shi da me za a tuna shi bayan ya bar mulki.
Jigawa ma sun yi gida 1000 lokacin Ali Sa'adu.
Eh, haka.
Su ne har yanzu ma'aikata suke amfana.
To yanzu mu je ga labari na gaba, inda wata gidauniya mai bincike Kan kasafin kuɗi da ke da suna budget, suka gano cewa an yi cushe na manya-manyan ayyuka guda 11,122, wadda kuɗinsu ya kai kimanin naira tiriliyan 6.9, wadda idan aka lissafa a ma'auni na kaso-kaso shine ya nuna cewa an yi cushe na kaso 12.5 a kasafin kuɗin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanya wa hannu a wannan shekara na 2025, wanda a lokacin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kai budget, ya kai ne akan tiriliyan 49 da wani abu, amma a ƙarshe da aka sa hannu sai gashi an sa wa budget mai tiriliyan 54.9 hannu.
Na 2025.
Daga cikin waɗannan ana zargin shi shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da shugaban majalisar wakilai Tajuddin Abbas da hannu dumu-dumu wurin yin wannan kasafi, wanda ake ganin sun yi ne kamar na sa rai da kuma daɗaɗawa kansu.
To wannan gaskata abin da Abdul Ningi yake kenan. Saboda in ba a manta ba, Sanata Abdul Ningi daga jihar Bauchi ya busa usur, ya yi kwarmato, ya yi fallasa, wanda ya ja masa dakatarwa na watanni, wanda kuma tun daga dawo shikenan bakinsa shi ma ya rufe, saboda watakila yana jin tsoron kar a kore shi daga majalisa ga baki ɗaya.
Daga Bauchi.
Amma ya faɗa, ya ce kasafin kuɗi ba daidai ba ne, akwai wani abu na ayar tambaya, akwai lam'a a cikinsa. Maimakon a tsaya a bincika.
To kaga lam'an nan da ya faɗa, kaga ai ba a tsaya an bincika lokacin.
Ita ce yanzu ta fito. Ba a bincika ba. Ai kawai cewa aka yi ya karya ka'idojin majalisa, ya yi magana da bata dace ba, da haka aka dakatar da shi.
Ya karya ƙa'idojin.
Kuma kamar yadda na faɗa, yawancin manyanmu ba sa iya sadaukarwa. Don da a ce waɗansu za su iya sadaukarwa su ce shikenan mun haƙura da majalisa, abin da muka samu na tsawon shekaru. Shi yana cikin sahun farko tun 1999 yake majalisar wakilai, da shi da Ahmed Lawan, tsohon shugaban majalisar dattawa, da wannan Ndume, duk 'yan majalisar wakilai ne ainihin su, suna samari, suna matasa, suna da ƙarfi a lokacin. Daga baya har suka samu ciciba suka shiga Senate. To da za a haƙura mutum ya ce na yi fallasa, na yi ta, ko me zai faru, ko taware ko tawarwaraye, ko in koma ko kar in koma, to da watakila Eh, ina nan kan bakata kuma ba zan janye ba.
Amma sai na faɗa kuma ina kan bakata.
Na yadda na bar majalisa, dan abin da na samu ina gona ina kiwo da shanuna.
Kuma da zumman cewa an yi ne domin ci gaban ƙasa.
Shikenan. Yauwa, ba dan watakila shi bai samu, ba dan a tozarta waɗansu ba, ba dan kuma watakila ni an zo rabon ganima ban samu nawa ba, tunda shi ma zai iya zama shine dalili.
Ba dan a tozarta, ba dan a tozarta wasu ba.
To akwai labari na hukumar ta ce fina-finai ɗab'i ta jihar Kano, wanda shi za mu ɗauka na ƙarshe kafin mu je hutun takaitaccen lokaci mu dawo. Idan muka ɗauki wannan labari za mu je hutun takaitaccen lokaci mu dawo. A labarin na cewa hukumar ta ce fina-finai ɗab'i ta jihar Kano ta dakatar da sanya talle a cikin fina-finai, tallan maganin gargajiya a cikin fina-finan Hausa. Wannan ajiya kenan. A shekaran jiya wacce kuma wannan hukumar ta dakatar da fina-finai masu dogon zango har guda 22, wadda daga baya ta ce ta ƙara musu sati ɗaya, duk wanda yake da fim ɗin da zai fito a cikin wannan satin to ya fito da shi, amma an dakatar har sai an zo an tantance an yi zama. Hajiya, me kike gani dangane da wannan yunkuri na wannan hukuma a daidai wannan lokaci? Kuma kafin yanzu dama hukumar ta fito ta bayyana cewa sun haramta bikin nan na ƙauyawa da ake yi, da ake kira da ƙauyawa dai, inda 'yan mata da samari, musamman da 'yan matan su aka fi gani a cikin dandali, amma samarin suna gefe suna kewaye da su, dan su ake yi wa abin da ake yi a wurin. To wannan yunkuri na ita wannan hukuma me yake nunawa a daidai wannan lokaci?
To abin da yake nunawa shine, kaga dai dama an ɗauko matakan gyara a jihar nan gaba ɗaya. Matakan tsaftace harshe, matakan tsaftace batsa da yake so ya waita ya mamaye
Al'amuranmu.
al'amuranmu. Batun Hizba, kaga su ma suna can suna yaƙi da Baɗala, suna kawar da baɗala.
kawar da baɗala.
To wayannan hukumomi ma da Allah da aka naɗa su da aka ɗora musu alhakin tsaftace wasu ɓangarori na ayyuka Da rayuwar al'umma, su ma sun bijiro da nasu aikin.
al'umma.
Kaga idan aka kalli talluka irin na Na magani, Duk zaka ji irin kalmomi da suke amfani da shi na batsa da bai kamata a ce 'ya'ya ƙanana ma suna ji ba.
magani.
Yadda kamata ya a ce in zaka ga talla, ka zauna da matarka da 'ya'yanka, kuna zaune kuna kallon talabijin, za ka iya bari 'ya'yanka su kalli wannan tallan. To amma irin tallukan da ke gudana a talabijin gaskiya ko a kafafen sada zumunta, ba za ka iya kalla ma da wani ba. Mace ma da mijinta ma ba za su iya kalla tare ba, saboda sai sun ji kunyan juna.
Sai sun ji kunya.
To abin da ake ta ƙoƙari a gyaran da yake ta ƙoƙari ya kawo kenan cikin al'umma, domin a tsabtace harshe, a tsabtace, a kauda wannan badala da ya addabe mu.
Baba, kafin kai magana akan wannan batu, akwai wata rana da ina tuka babana da abokinsa a mota, sai muka tsaya a ɗan cunkoson hanya haka. To wallahi wani mai sai da magani ya ƙure lasifika, abubuwan da yake faɗa kawai sai na yi baccin ƙarya.
Saboda ga ka ga baba, ga baba da baba.
To, kai kana tuƙin?
Ai saboda akwai a irin jerin gwanan nan, eh, wai ai baccin ƙarya ne.
Kana tuƙin?
A cunkoso sun tsaya.
Eh, a
Saboda wai irin kar ma su san na ji, saboda kunya sai ta min yawa.
Gaskiya ne.
Kuma akwai wani abokina da yake faɗa min, ya ce wallahi shi akwai wani fim da ya daina kallo saboda akwai wani mai tallan magani da ya sa shi matarsa take masa gani gani.
Gaskiya ne. Haka.
Saboda mutumin ya ce wai mutum in bai kai awa kaza ko minti kaza ba, wai ba lafiyayye ba ne. To shi kuma sai ya ga cewa shi ba shi da wata matsala. To amma mutumin nan ƙarya yake, kuma matarsa ta yarda da wannan. Baba, ya kake ganin irin waɗannan tallaka da ake sakawa, kuma wace shawara za ka ba wa musamman maza, ko da ke ba iya mazan ba, tunda yanzu ma matan sun dage da ƙareraku da shaci faɗi na abin da ba gaskiya ba ne.
Gaskiya ne.
Su ma suna faɗa wa junansu su ce in kika sha wannan kaza da kaza zai faru. Shi ma namijin matashi a ce in ya sha kaza kaza da kaza zai faru. An samu rahotanni da labarai wasu sun sha abin ya musu illa, wasu ya zo ya zame musu ƙiƙam.
Akwai wanda suka mutu ma.
Eh.
Har mutuwa.
To gaskiya kamar yadda Hajiya ta faɗa, ƙoƙarin tsaftace al'amura ne a Kano na zamantakewa.
Na'am.
Idan babu tarbiyya a kowace al'umma, to kowane irin ci gaba aka samu, ci gaban mai haƙar rijiya ne. Amma idan da tarbiyya, to koya aka samu ci gaba za ka ga fa'idarsa da alfanunsa. Waɗannan masu bi kwararo kwararo suna tallan magani, ko a nan layinmu na Farm Center, saboda kusanci da muke da kasuwa, in ka tafi kusa da kasuwan nan ka fara jin su, kowa ƙara ƙure abun magana sai yake don a fi jin nasa. Kuma yawancinsu na farko su ce duk wani ciwo suna iya maganinsa. Wannan kaga daga ji kai ka san ƙarya ce. Ko asibiti ka je, akwai likitan kaza, akwai likitan kaza. To za a yi wani mutum kawai ya kunso abubuwa a cikin mota, wata rakwakwabbiya, yana yawo da ita, yana cewa kowane ciwo kake da shi zai iya maka magani.
Kuma wani sa'in maganin fa guda ɗaya ne.
Ƙwaya ɗaya ne.
Eh, guda ɗaya ne a roba guda ɗaya za a ce maka.
Sannan ga batsa. Ga batsa. Ka gani? Da haka bayan an tsaftace waɗannan mutane, an hana su yin tallace-tallace barkatai akan titi, an gaya musu kar su wuce hurumin kaza da kaza da kaza, bayan an ƙyale su nan gaba sun dawo kenan. To kuma ina so, Malam Awal, hukumar tattara kuɗin shiga ta Kano ta ɗibga waɗannan mutane haraji. Ina ganin maho da suke samu da yawo da suke kawai suna abin da suka ga dama a kwararo, ba a karɓa haraji daga hannunsu, yana cikin abin da yake ƙara ba su ƙwarin gwiwa suke zama sangartattu, shagwababbu, su gaba da yaɗa maganganu marasa daɗi a cikin jama'a, sannan kuma a su riƙa damun mutane.
Ba haraji.
Hatta ai amsa kuwar tasa take shiga kunnen mutane, ita ma tana shafar lafiyar jama'a.
Tana shafa, ƙwarai kuwa.
To Allah ya kyauta.
Kuma ka san fa ba sasaka kai haka suke ba fa. Duk da haka akwai wannan dokar, banda ƙungiyar, dokar a nan hukumar ta ce fina-finai
Sun ce suna da ƙungiya.
Fina-finai da ɗab'i.
Da ɗab'i ɗin ana ba su a yi takarda kamar certificate na tantancewa.
Izini.
Idan an ba su wannan certificate ɗin, an ba su izinin cewa an amince da salon tallarsu, ba batsa kenan.
Tallansu. Yawwa.
To waɗanda suka karɓi wannan certificate, kaga su za su iya zuwa kafafen yada labarai su yi tallarsu. Wanda ko bai je an tantance irin nashi tallar ba, to kaga su ne waɗannan su suka fi
Kuma su suka fi yawa kuma.
Hajiya.
yawa.